Kwanan nan wani malami ya dawo daga ƙasar Iran, ƙasar ɗan Shi'a, maƙiya Allah, maƙiya manzon Allah. Suka gayyace shi taro haɗin kai, ko ce taron haɗin baki. Shi bai san yaudararsa suke ba, ƙila bai sani ba, uzurin da muke ba shi kenan. Aka gayyace shi ƙasar ɗan Shi'a ya je, da ya dawo sai ya kama sukar Saudiya, yana maganganu akan Saudiya. Nan ya wuce ko duba passport ɗin shi ba ba, can kuma an takura mashi. Wannan shine addini, shine hujja. Dama suka gayyato ka. To sai me? Dan ba su duba passport ɗinka ba. Duba passport shine ma'auni addini. Yana sukar Saudiya, yana sukar mutanen Saudiya. Malam, har yanzu har gobe duk duniya ba inda ya kai Saudiya taimakon addini. Eh? Ko littafi aka buga shi a Saudiya sai ka san an buga shi, ka duba wannan littafin. Wata baiwa Allah ta zo min da littafin nan, ta je aikin haji. Akalla ya fi shekara 20. Ina kyautata ta lokacin ko auren fara ma ni ba. Saboda bugu ne ingantacce. Ko littafi aka buga a Saudiya ka san yau. Muna ganewa? Saudiya ɗin nan, wanda yake suka Saudiya ɗin shi ma a Saudiya ya je karatu. Suka ciyar da shi, suka shayar da shi, suka ba shi wurin kwana, suka ba shi kuɗin jirgin zuwa ganin gida, suka mai komi. Amma ya dawo yana zagi su. Ka je ka duba hidimar da ake a harami na Makka da Madina. Yau a ce an bar wa 'yan Najeriya shirya aikin haji na shekara zai yi wa aikin haji? Ba za a yi shi ba. Mutanen nan su shirya aikin haji, su shirya umara, ba abin da ba sa yi. Ƙasashen musulunci nawa suke ɗaukar nauyi? Ka je jami'atul islamiyya ta Madina, ka ga ɗan China, ka ga ɗan Burkina Faso, ka ga ɗan Najeriya, ɗan ko ina sun ɗibo mutane daga sassan duniya. Ka zo ga ci ga sha mai kyau, wajen kwana. Malam, waɗanda suke karatun masters, gidan da suke zama, wani gidansu shi kaɗai ya fi masallacin nan, kuma sama da ƙasa din nasa ne. Kawai wani ne ya gina ya bashi ya zauna don yana masters, don yana karatun addini. Ruwa wancan za a kai wa bil, wuta shi za a kai wa bil, ba ruwanka, kawai ɗalibi ne ka zauna. Abinci ma a iya zuwa sauke maka. Ka je gidan ɗalibi ya baka abinci, ka ce wai wannan ɗalibi ne, yadda ka san ka je gidan wani minista. Duk Saudiya suke yin haka. Malam, abin da Saudiya suke musulunci, idan yanzu misali shugaban ya ke cewa ɗan gidan sarkin Saudiya ya lalace, yanzu sai mu ɗora Saudiya duka wannan laifinsa. Malami nawa ne ya ɗaga mai yatsa zai na gudu? Ai kaka shi laifinsa daban, muna gane bambanci, laifinsa daban, laifin ƙasar daban. Wannan ƙasa tun da dai nan Allah ya zaɓa ya aiko Annabi Muhammad, ba ka da wata ƙasa da ta kai Saudiya, ba ka da ita. Yawa kawai ƙiyayya ce daga wannan malamin da hasada, ƙiyayya, za ka riƙa jin ƙiyayyan malaman sunna yana fita daga bakinsa. Kuma babu inda aka mutunta mahaifinsa irin ƙasar Saudiya. Duk abin da ya na addini a Saudiya ne aka tallafa mashi ya samu nasara. Muna ganewa? Saudiya muna daga cikin waɗanda muke amfana da ƙasar Saudiya. In banda an zo an toshe ƙofofi, abu nawa Saudiya take mana na addini, na taimakon addini? A zo a yi taima ƙarya ana zagin ƙasar Saudiya, a yi taima ƙarya. Ko da sarkin Saudiya da shi da zuriya ta gaba ɗaya sun lalace, aikinmu ne mu zagi Saudiya, sai mu ce sarkin Saudiya ya lalace, amma ba Saudiya. Wannan shine adalci. Shi sarki amma ba ƙasar ba. To amma ina wasu ba su da adalci ko kaɗan. Allah shi gyara zuciyar. Don haka Allah Tabaraka wa ta'ala ce wannan saboda hasada ne. Eh, hasada ce kawai da babu fa hamala ba'dhum wato bughdal al-ba'd al-akhar. Wasu suka kama kin wasu kama saboda hasada. Eh, fi jami'a aqwali wa af'ali, duk abin da ya kawo ba za ka kawo ba. Malam, idan kana gani kai ko liman ka gani a Saudiya ka san wannan liman. Eh? Kaji nan nake ga muku, na yi limancin da ina kai shafi bakariya. Kuma ina limanci ne cikin sanatoci da manyan mutane. Babu abin da ya dame su ina ci ko ina sha. A'a.
Su je su fito da asuba ba su sallah, su zo da rana ba su sallah, su zo da la'asar ba su sallah, ba abin da ya dame su. Kuma ni ne limamin su. Sai in kai isha'i ban karya ba, ni ko ban iya ce maka ban ci abinci ba ko ba ni da shi, sai dai mu ta tafiya haka. Akwai ran da aka yi sallah, sallar layya, ni ne ba a yi abincin sallah ba a gidana sai bayan la'asar. Shi ma sanadiyya wani bawa Allah da ya yanka rago biyu, wannan ya ba da fata biyu a ajimin ya ba ladan. Sai ladan ya lura da yanayin da nake ciki, sai da fata guda biyu, sai shinkafa da tumatir ya kai mini gida. Sai ya zo na tada ya yi abinci da la'asar cikin waɗannan mutane. Amma a Saudiya ba, ka ga liman gashin jikin shi ya kwanta. Ai kun gani ne, ana faɗa abin da waƙi ne. Mana a Saudiya ne ba a faɗa tsakanin liman da malamin Islamiyya. Ƙasa masallaci, sama gidan liman, zai sauko ya ba da sallah ya sake hawa sama ya tafi. Kai mai koyarwa Islamiyya ba ruwan shi da kai, gwamnati ke biyan ka, ita ke biyan shi. Kai dai ka san Saudiya sun fi gwamnatin mu kirki. To ka fara zagin nan ka muka zagi na shi. Ga marasa kirki kusa da kai ka ƙetara ƙetare. In dai ba hasada ba. Ka ga limami cikin ni'ima. Ka ga limami cikin mutunci, malamin addini cikin daraja. Har yau ne sun fi mu kirki. Abinda kawai nake so a gane ke, har yanzu Saudiya sun fi mu kirki. Sannan kuma idan suna da abin da ba daidai ba, bai kamata mu ga alherinsu na baya ba. Eh, ni zan musu kara saboda manzon mu Annabi Muhammad. Ana ganewa? Ce waɗannan mutanen da suke wurin ma ya ce su ne dangin manzon Allah. Idan aka samu wani bandare a cikin sai mu ce Allah ya keko bayi, Allah ya dawo da shi hanya. Amma mutum ya zo yana suka Saudiya, yana cin mutuncin Saudiya. Wanda ga yana limaman naku da yunwa ake barin su. Sai dai idan mutum ya yi tsalle ya fasa wannan cikin yunwa. To kaji, duk ka gama da wuya ka samu liman mai albashin 100,000. Da wuya. Kila ka sama da wuya. Eh? Ni na san babban masallaci a cikin garin nan, babban masallacin Juma'a ɗaya daga cikin za a ware uku sai an sa shi. Bai kai shekara ɗaya ko biyu da aka ɗaga albashin liman daga 20,000. Ai mutanen da suke zuwa su kewaye masallaci a matsayin shugabannin masallaci. Ni ba ina limancin Juma'a tun ina da shekara 21. Kaga ko in ya kamata na san harkar nan, ai ya kamata na san ta. Na zama limamin Juma'a shekara ta 21. Haka in zan san abun nan, in dai da rabon in san shi ya kamata na san shi. Wasu da suke zuwa su kewaye masallaci, idan masallaci na da miliyan 10, sai su zauna su yi budget, a sai kafet ya fi liman mutunci, a sai fenti, a yi fenti, a yi kaza, a ƙyale liman da yake. Wannan abu ne sananne. Ina gaya maka ai aikin da nake ciki ne, tun da nake ban taɓa yin wani aiki ba wajen limanci da koyarwa Islamiyya, wannan su ne aikin da nake, sai ko kasuwanci. Haka ga in za ka mun adalci za ka ce na san waɗannan abubuwa gwargwado. Mutane su zo su kewaye masallaci, a gaya za a kashe kuɗin. Da lokaci ya zo sai an ƙarar da kuɗin a wajen fenti. Yanzu fenti ya kai wanda zai ba da sallah? Kafet ya kai wanda zai ba da sallah? Za a yi gyare-gyare amma a bar liman. Tun mun sani. Haka ake yi, haka kuma abu yake tafiya kuma mafi yawan wurare. Eh, in ka ga liman da riga ne ba shi kyauta ko wani ɗan ninka mai, amma da bai da ƙarfin da zai yi na kirki. In ma ya yi ƙoƙari ya sai gura-gura. Shi yasa za ka gani yanzu liman na ba da sallah ɗaya, sallah biyar ya tafi neman kuɗi. In ba haka ba zai wulaƙanta. Amma su can abin ba haka yake ba. Ko shara masallaci kake kana da mutunci. Shi yasa na ce sun bi mu. Ana ganewa? Sun bi mu. To babu da bakin zagin su da aibata su Saudiya. Har ka zo kana auna Saudiya da Iran. Iran din me? Mutane suka zama musulunci matsala. Matsala. Ba abin da ya dame su da musulunci. Sai dai har hauragiya da ƙarya. Jamhuriya Islamiyya. Jamhuriya Islamiyya. Anya wanda yake musulunci yana bacin Abubakar. Malam, mai musulunci yana bacin Umar. Mai musulunci kai malam ko cewa aka yi wannan malamin ungoku ne ya dace ka zage shi. Bare mutumin da ya ci abinci tare da Annabi, ya sha ruwa tare da Annabi, ya yi tafiya tare da Annabi, ba abin da bai yi tare da Annabi ba a rayuwarsa. Auratayya ta shiga, zuriya ta haɗu. Amma a ce shi kake ɓaci.
Akwai abin da ba zai yiwu ba, ba yadda za a iya haɗa kai da wannan, ko kayan haɗin kai ba za a Allah shi ya rubuce. Don haka wannan duka ba ɗaya abubuwa ne da aka samu. Allah ta'ala ce fa inna Allah sari'ul hisab, Allah mai gaggawan hisabi. Fa in hajjuka, in sun yi jayayya da kai ya kai Annabi Muhammad, idan suka yi jayayya da kai akan tauhidi, fa qul aslamtu wajhiya lillahi wa man ittaba, kace na miƙa fuskata ga Allah da wanda ya bi hanya ta. Ai akhlastu ibadati lillahi wa na wato ikhlasi, na kadaita ibada ta ga Allah shi kadai wanda baya da abokin tarayya. Wala walada lahu wala sahiba, Allah bai da da, Allah bai da mata. Wa man ittaba'a, wanda ya bi ni akan haka shi ma yana tare da ni, ai ala dini, akan addini na ya faɗa abin da na faɗa, to muna tare. Shi yasa Allah ta'ala ya ce kul hadhihi sabili ad'u ila Allah.
قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني فسبحان الله وما أنا من المشركين.
Sai ya ce Allah ta'ala ya ce manzon mu Annabi Muhammad, ka gaya musu hadhihi sabili, wannan musulunci ita ce hanya ta, adamu ila Allah, ina kiran mutane zuwa ga Allah, ba ina kiran su zuwa ga shehunai ba, ba ina kiran su zuwa ga bin wasu imamai ba. Ko dariƙa na kira ga shehunai, shi'a na kira ga imamai. Imamai shi yasa Khomeini wanda ya kafa gwamnatin Iran ya rubuta cikin littafinsa Qisasul Anbiya, ka je ka duba Qisasul Anbiya, yace duk imami ɗaya, yace fa innal a'imma afdalu min al anbiya. A'imman nan nasu guda 12, Ali ibn Abi Talib, ɗansa Al-Hasan, Husaini, Zainul Abidin har zuwa ƙasa, sun yi annabawa kaka. Kaga hada nan Muhammad yana cikin littafin Qisasul Anbiya da shi Khomeini ya rubuta. To wannan ne musulunci. Babu wani mutum da yake kai martaban wani annabi bare bi shi. Annabawa su ne zaɓin Allah, ba wanda ya kai su. Shi yasa ce ka gaya musu hadihi sabili adamu ila Allah ala basiratin, akan basira, ana wa man tabani, ni da wanda ya bi ni, wa subhanallahi wa ma ana minal mushrikin. Da haka al-islamu dinun nasi kafa. Musulunci addinin mutane ne gaba ɗaya. Wan nabi sallallahu alaihi wasallam mabu'uthun ilaihim jami'an, kuma an aiko annabi ne zuwa ga mutane gaba ɗaya. Shi yasa Allah ta'ala ya faɗa wa manzonsa Annabi Muhammad an yi da ila tariqatihi wa dinihi, cewa annabi ya kira zuwa ga ɗariƙar Allah, ita ce musulunci. Addinin Allah shine musulunci, wa dukhuli fi shari'atihi, sannan a shiga cikin shari'ar Allah, wa ma ba'atha Allah bihi, da abinda Allah ya aiko da shi, alkitabiyina min al-millatayn, da abinda Allah ya aiko ma abota littafi na wancan milla kamar Yahudu da Nasara kenan da suka wuce. Allah ya ce annabi ya kira su, annabi ya kira Yahudu, annabi ya kira Kirista, annabi ya kira ummiyai, su ne Larabawa da ba su iya karatu ba su iya rubutu ba, su ne dangin manzan Allah ke.